Sakonnin da ya zo da shi ya yi da'awa duka shekara 23 ne. Shekara 13 a Makka ko? Shekara 10 a garin ina? Garin Madina. An aiko shi da abubuwa guda biyu. Na farko al-iqra, na biyu al-nuzur ko bin nazara. Ke sa kaga wahayin farko sai aka ce iqra. To ya zama annabi kenan. Amma ba a ce wa kowa wa'azi ba. Wannan iqran shi kadai ta shafa. Yasa da aka ce mishi iqra sai ba a ce je wa'azi ba. Sai da ya ɗau lokaci yana matsayin nabiyun, amma bai zama rasul ba. Bai zama rasul ba. Dan rasul shine wanda aka ce je isar da sako. To bai zama rasulun ba sai da aka sauka mishi da suratul muddathir. Shine ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. To yanzu duniya da ta rikice, ina so mu gane wani abu. Rikicin da duniya ke ciki kusan kowace shekara karuwa yake. Sai ka tambaya me yasa aka kasa magance wannan matsalar? Na manta da zan iya tunawa kafin in fito da sai in lissafa ko in bincike game da yaushe aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Kala ko akwai wanda zai iya tunawa? Eh? 19? Shekara nawa kenan? Ya ce 1945. Haka ne?
Na'am.
Na yan bokonmu. Shekara nawa? Shekara 80? So mu bar shekara 80. Za mu ce an kafa Majalisar Ɗinkin Duniya shekara 80. Amma ba ta iya magance matsala ko ƙwaya ɗaya ba. Manzala ya yi shekara 23 ya magance duk matsalolin da kasan yake damun duniya a wancan lokacin. Bari ka ji wani abu. Kafin manzan Allah ya je garin Madina, ko ka san me ya tara a garin Makka? Kuma yana ma daga cikin silar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da manzan Allah garin Makka. Ka je ka karanta littafin Adab, tarihin rayuwar Larabawa kafin zuwa Musulunci. Za ka fahimci cewa ana cikin wani rikici da ya fi irin wannan rikicin da muke ciki. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma ɗaya ya hana su, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Larabawa da kake ganin su a wannan lokacin, ko da ka ji an ce suna bautan gumaka, ba fa wai duka ba ne suke bautan gumaka. Akwai masu bautan rana, annabi ya zo ya same su. Akwai masu bautan wata, annabi ya zo ya same su. Akwai masu bautan tauraro, annabi ya zo ya same su. Akwai masu bautan duwatsu, annabi ya zo ya same su. Akwai masu bautan wuta, annabi ya zo ya same su. Guda nawa kenan? Kowa bai yarda da kowa ba. Ka ɗauka masu bautan rana ɗaya, masu bautan wata biyu, masu bautan tauraro uku, masu bautan duwatsu huɗu, masu bautan wuta biyar, sai masu bautan wa? Gumaka shida. To su kansu kawai masu da suka rabu kashi-kashi, abin da suke bauta na gumakan guda 360. Annabi ya zo ya tadda gumakansu guda 360, kowa yana da nashi Allah. A ɓangaren masu gumaka kenan. So da annabi ya zo ya same su, ya zo ya same su a wannan yanayin. Kuma shekara da shekaru suna cikin wannan yanayin. Shekara da shekaru. Dukkaninsu kuma wayannan da lissafa wajen gungu guda shida, dukkaninsu santa ɗin bautansu shine ɗakin Ka'aba. Kun bayyana? Shine ne ɗakin Ka'aba. To a wannan Ka'aban ne ake da gumaka guda 360. In ka haɗa biyu lokaci yana amsawa, yana ka haɗa biyu. Yana ba da wani irin sauti. Wacce ce na lafi ne ka haɗa biyu? Ko wannan? Wani lokaci sautin ya ƙi yin wannan?
Ya yi connecting da sauran.
Abu Gafar kamar ya fi ga gane abin nan.
Wannan kamar ba sauri.
Allah a'lam. Ta iya yiwa. Kafin nan ne?
Lokaci ya
Kun gane? Allah sa da ke filin nan. To, yanzu wannan bai yawa ba. Jere-jeren ya yawa. Hmm? To. Kuna ji ai. To guda 360. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai aka ce mishi ya ayyuhal mudassir qul fa anzir. Ka tashi kai musu wa'azi. Duk waɗannan masu bautan abubuwan nan ka gaya musu su bari su da su bautawa Allah shi kadai. Karamin aiki ne. Kama yanzu a Najeriya ne ka ce wani ya bar ɗariƙarsa ya bar shi'arsa, wance ya bar ƙungiyarsa, wanda ya bar komai a ba a ko kowa ce shi musulmi ne. Da Allah wani irin aiki ka da kare kanka da shi. Shekara na za ka yi kana ƙoƙarin haɗa kan mutane su bari, ba wanda zai bari. To amma annabi yana zuwa da kalmar la ilaha illallah ya haɗa su. Kaf sai da Allah ya watsa wannan abin bautan kakaf a wannan shekarun da manzo Allah ya yi. To kar ka manta kuma da ya je garin Madina me ya je taras? Ya je ya tarar da gaba da fada da juna, ga Ausu ga Khazraj, manyan kabilu ne a garin Makka, kuma ga Yahudawa. Yahudawa ma wajen gungu uku zuwa huɗu, ga Yahudawan Banu Nadir, ga Yahudawan Banu Qainuqa, ga Yahudawan Banu Quraiza. Annabi ya je same su, sannan kuma ga gungun munafikai ya je buga da su. Wa'incan mutanen Ausu da Khazraj sai da suka yi shekara 140 suna fada da junansu. Ba wanda duk duniya ba wanda ya iya sulhunta su. Duk duniya sai da suka shekara, in mutum kawai ya zo zai mutu sai ya kira ɗansa sai ce to zan mutu, in na mutu ka ci gaba. Haka aka yi ta yi. Amma manzon Allah yana zuwa a 'yan ƙananan shekarun nan duka sai ya haɗa kansu. Da me ya haɗa kansu? Da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To mu ya aka yi kan ya kasa haɗuwa yanzu? Yanzu ba ma fa akan addini ba, hatta akan kashe-kashe ma kanmu ya kasa haɗuwa. Ka gaya min wani abu guda ɗaya da yake iya haɗa kan ba a ƙasar nan, babu shi. Babu shi. To shi yasa za a yi ta samun matsala. To amma kar ku manta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya haɗa kan mutanen nan har suka bi wannan tafarkin nashi na musulunci. Ko ka san cewa ba wa'azinsa ba ne kawai? To shine asalin karatun namu. Ayar da Allah yake cewa wa innaka la'ala khulqin azim. Kai manzon Allah kana kan wasu ɗabi'u masu girma da kowa ya kamata ya koyi da kai. Shi yasa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Abun koyi ya kasance gare ka kai manzon Allah. Manzon Allah ya zama abun koyi ga kowa, har kafirai suna koyi da manzon Allah. Saboda dole ne kai koyi da shi ko kana so ko baka so, dan akwai abin ɗauka a ɗabi'unsa. Yanzu lokacin da aka gina ɗakin Ka'aba, Annabi yana ɗan shekara 30 da kaman biyar haka. Da aka gina ɗakin Ka'aba, sai aka zo ana lissafin wa da aka gama akwai Hajarul Aswad ɗin da kuke gani jikin ɗakin Ka'aba. To sai aka zo aka fara tunanin to za a ɗora dutsen, sai kowace kabila ta ce za ta ɗora. Wannan kabila ta ce ita ma, wannan kabila, sai da ta kai kowa ya zara takobi za a fara fada. Kuma ga su sun fara fada aka ɗauki shekaru ana yi ne. Sai wani mai hankali a cikinsu sai ce a bai kai ga fada ba. Gaba ɗaya mu dawo mu yi ittifaki. Mu kalli kofan Ka'aban nan. Duk mutumin da ya fara bullowa ya shigo cikin harami, ko dan wace kabila ce, mu yadda cewa shi zai dora wannan bakin dutsen. Kowa ya ce ya yadda, kowa sai ya aje makamansa. To kaga a lokacin babu communication gap da muke da shi yanzu. Wani ya lallabe ya kira ka ko ya ba flash ko ya tura ma text. A babu. Magana ce kawai ta sai mai rabo kawai Allah ya turo wanda ya ga dama. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san abin da ake damawa a wajen ba. Shi ko yana ɗan cikin zazzaga garin Makka ne kawai, sai hanya ta biyo da shi ta wajen. Sai ya shigo, yana shigowa sai ga kowa ya tsuru tsuru. Suna ganin annabi ya shigo, sai kowa ya ɗaga murya ya ce radina bil amin. Mun yarda da amintacce, in dai wannan mutumin da ya shigo shi zai ɗora bakin dutse, wala duk mun yarda. Saboda duk garin Makka ba mutum kirki irin shi. Har ajiyan kuɗi da dukiya, wala duk garin Makka ba wanda ake ba mawa ba za ta yi ciwon kai ba in ba manzo Allah ba. Haka duk wanda yake so ya ba da ajiyarsa, ya bayar da ita, ya amshe ta kamar yadda ya bayar. In 500 500 ya bayar, to ya dawo ya ga 500 500. Ba irin kuma yanzu an baka ajiyan kuɗi sababbi ka da tsofaffi. Sauran ma an biyo ka bashi, ka ce ka taba. A shi manzo Allah yadda ka bayar haka zai mayan maka, baya tabawa. An bayyance abin da kyau? To shi yasa a nan da annabi ya shigo shi suka ce kaf sun yadda. Amma ana bari ku ga darasin da manzo Allah ya ba su. Da annabi ya zo suka ce to dama ga rikicin da muke, muka yi ittifakin wanda ya fara shigo wannan ƙofar shi zai dora wannan bakin dutsen. To yanzu kai muke so ka dora. Shikenan sai ce na bakin dutsen, sai aka ce gashi. Dama akwai mayafi a jikin manzo Allah, sai ya cire mayafin. Sai ya shimfiɗa ta, sai ya ɗauko bakin dutsen sai ya ɗora akan mayafin. Sai ya ce kowace kabila ta kama gefen mayafin ta daga. Sai kowace kabila ta kama gefen mayafin sai ta daga. Sai annabi ya sa hannunsa mai albarka sai ya ɗora bakin dutsen a gurinsa. Fazala al-khilafu bi hukmihi, sai saɓani ya gushe da hukuncin manzo Allah, ba wanda ya korafi. Wa ta'ajjabat Quraish bi quwwati fikri rasulillah. Quraisha suka yi mamakin kaifin basirar manzo Allah. Gashi bai kai shi shekaru ba, amma yayi lissafin da su ba su yi ba. Tun daga nan manzo Allah ya fara saita musu hanya. Ila yawmina haza, to ya kai musulmi suka lalace a yau. Amma bari in gaya muku wani abu. A kaso 100 na da'awar manzon Allah da ya ci nasara, ya sa har makiyansa sun sallama masa, wallahi ɗabi'un manzon Allah ne, ba wa'azinsa ba ne. Ka je ka bincika, na baka assignment. Duk tsawon tarihin manzon Allah, na rantse maka da Allah, a galibin wanda suka musulunta a hannun manzon Allah ko dalilin annabi, ɗabi'unsa ne ba wa'azinsa ba ne. Duk da ya fi kowa iya wa'azi, amma kyawun ɗabi'unsa shi ya jawo su suka aje makamansu. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim. Kai manzon Allah kana kan wasu kyawawan ɗabi'u. Kana kan wa? Wasu kyawawan ɗabi'u. Allah ne yake ba da shaida a kansa. Wannan ɗabi'un kuma ta yi nasara. Da bari ba ku wani misali. Kun ga a halin da ake ciki, ake jifa musulunci da kalamai marasa daɗi. Ko ina idan ka ji ɓatanci ake wa musulunci. Amma fa kullama auqadu naran lil harbi a dafa halla. Duk lokacin da suka kuna wutar yaƙi don su cutar da musulunci, na farko sai Allah ya kashe wutar, na biyu sai Allah ya sa abu ya zama alheri wa musulunci. Akwai wata 'yar Amerika kwanan nan, 'yar ƙasar Amerika ne, zama kawai ta yi, sai ta ce bari ta gwada wani abu. Sunanta ne na manta, tana da page a TikTok haka, tana da mabiya da yawa. Kawai sai ta ce bari ta gwada wani abu, wala Allah wasu ma sun gani. Sai ta samu wani murya na jarirai, irin kamar yaro yana kuka ana cikin wani damuwa haka. Sai ta ce za ta kira coci-coci, tunda ita Kirista ce, ta ga wani irin taimako za su yi gwada yi mata. Ta ɗaga waya duk cocin da ta kira, ta ce ga taimako take nema, yaron ta ga yanan bayi da abin da zai ci, gashi gashi gashi. Ta tsara abin, tana yi tana recording. Duk cocin da ta kira sai su kashe mata waya. Sai da ta kira coci coci wajen guda 40, babu ƙwaya ɗaya da ya amsa mata cewa zai iya taimakonta. Sai ta ce bari ta gwada masallaci guda ɗaya a nan ƙasa Amerika. Kun san wani sako da ta samu? Tana kiran masallacin sai ta ɗan danna sautin kukan jariri, Ce taimako take nema, kuma ta ga nan masallaci a waje kaza da kaza, tana neman taimako. Da Allah tana so a taimaka mata. Kun zauna abu, mutumin bai tambaye ta me sunanta ba, bai tambaye ta wace addini take ba, bai tambaye ta wani kabila take ba, kawai ce mata ina kike mu zo mu taimaka miki. Wala tana gama rakwada don sai ta watsa shi a duniya. Ka je ka duba comment. Wannan abin ya daga musulunci a Amerika fiye da yadda kake tunani. Kuma mutane da dama yanzu sun fara shirye-shirye musulunta. Kafin ka ce me, sai ga mutane sun fara gwadawa, ya zama challenge. Wata ta ƙara kiran coci wajen guda 40, da ƙyar ta samu ɗaya. Kaga kenan duk wa'azin da muke ma ba ma shine ba. Yanzu me wa'azi ya kamata gwada ɗabi'un ta yi. Shi yasa manzo Allah ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne don in ci ga guraben kyawawan ɗabi'u, domin ya zama dalili ne na haskakuwan addini. Da haka duk wanda yake so ya san kowaye kai, ba wai yana duba furucin ka ba ne, halayya kai ke dubawa, mu'amalar ka yake dubawa, waye kai, ba abin da kake faɗa ba. Wannan shi yafi ba da sako mai kyau. Wannan ya ƙara wa annabin mu daraja. Yanzu ka san wannan abin yanzu ya zama wani babban ƙalubale a ƙasan Turai. Wala malam, da na bi comment kamar in kuka saboda farin ciki, saboda ba ma jin daɗi ana kushe musulunci. To amma yanzu ga wani abin mamaki, ka je ka duba comment sun fi 1000. Mala da kiristoci ne da Yahudawa. Wallahi ka ji abin da suke bari akan musulunci, na cewa wani yana cewa ina shirin musulunci, yana cewa zan ƙara bincike, wani yana cewa kaza. Abin kawai ranan kawai ne saboda farin ciki ma kasa bacci ne, saboda muna cikin wani yanayi da ake aibanta musulunci. So amma Allah ya turo wasu daga cikinsu don ta ba wa mutane sako game da addinin Annabi Muhammad. Kai baka san waye manzo Allah ba. Bari ba ku misali da wani sarki. Idan kana karatun Qur'ani, akwai wani sarki da Allah ya magana shi so biyu koyi Alqur'ani bai ƙara yi ba. Da ya yi magana shi a cikin suratul Dukhan, ya sake magana shi a cikin suratul Qaf. Tun daga nan Allah bai sake magana shi ba. Na farko cikin suratul Dukhan Allah ya ce amhum khairun am qaumu tubba'in wallazina min qablihim. Da yake nan cikin suratul Qaf Allah ya ce wa ashabul aikati, sai ce me? Wa qaumu tubba. Waye tubba? Sai ka tambayi kanka koi wannan magana a ko sai Allah ya ƙyale. Wanda ya ce bai yarda da hadisin manzo Allah ba, ina zai nemi mana waye tubba? Ya ka nemo mana waye tubba? Sai ka nemo. Allah maga so bi ko yayi magana kuma sai ya ƙyale. Wa ashabul aika, da mutanen aika, wa qaumu tubba, da mutanen tubba. Tubba ba annabi ba ne. Da yake nan ba annabi ba ne. Amhum khairun, ko dai sun fi alkhairi ne, am qaumu tubba'in, ko mutanen tubba. To a nan Ibn Kasir a cikin tafsirinsa sai ce ba ku san waye tubba ba, annabi zai ba da labarinsa. Wani sarki ne da aka yi a ƙasan Yemen, asalin sunan shi shine Sa'ad. An fahimta? A wannan lokacin, a wannan zamanin nashi, addinin gaskiya a zamanin shine Yahudanci, shine addinin Annabi Musa. Ko Annabi Isa bai zo ma kafin Annabi Muhammad. Wannan ya faru da kafin ma zuwan wa Annabi Isa. Shine yake zaune a ƙasan Yemen, yana da wani bakauci bai Yahudi. Sai ya ji labarin gaskiyan addinin Annabi Musa, tunda shi a lokacin su bautan gumaka suke. To da ya ji labarin gaskiyan addinin Annabi Musa ta hannun wannan makwabcin nasa bai Yahudi, sai ya kira duk jama'arsa sai ce su zo su ba addinin wa Annabi Musa. Da ya zo ya karɓi addinin, sai ci gaba da tafiya akan addinin. Wata rana sai ya kama hanya sai ya tafi garin Makka, har ma ya je ya yi irin aikin hajji na wannan lokaci. Yawa Ka'aba tufa, ya sa mata riga.
Sai bi ta Madina, yana bin ta Madina sai aka bashi labari, sai aka ce wannan garin na Madina akwai wani annabi da za a aiko nan gaba, sunan shi Ahmad. A ina ya samu labarin? A littafin Yahudawa suke ce mishi a nan garin akwai annabin da zai zo kuma zai kafa daula a wannan gari na Madina, amma sunan wannan annabi wa? Ahmad. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, zai zo sunansa Ahmad bayana, in ji Annabi Isa. Wa iz qala Isa ibn Maryam li bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Na muku bishara wani annabi zai zo bayana sunansa Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya ji wannan sai hankalin shi ya tashi, sai ce kash, ina ma da ina raye wannan annabin zai bayyana. Shi wa kenan? Shi Tubba. Shi yasa Nana Aisha take cewa kar ku zagi Tubba fa, domin shi Tubba mutumin kirki ne, ya koma addinin Yahudanci, addinin Annabi Musa. Daga bayan rasuwansa sai mutanensa suka kafircewa Allah, sai Allah ya halaka su. An fahimta? To a nan ne da ya ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai rera wani baiti, sai ce yana fata wannan baiti ya isa har lokacin bayyanan Annabi Muhammad. Shine da ya rera baitin sai aka rubuta aka dinga ajiyarta. Me yake cewa a baitin? Yana cewa shahidtu bi an shahidtu Ahmad bi annahu rasulun min Allah bari'un nasab. ولو مد أمري إلى أمره لكنت وزيرا له وابن عمي وجاهدت بالصيف أعداءه وفرست عن صدره كل غم. Kaji baitin da ya rera wa manzo Allah, ya ce shahidtu ala anna Ahmadun annahu rasulun min Allah. Na halarci garin Madina sai na ji labarin cewa akwai wani mai suna Ahmad, manzo ne daga Allah. Bari'un nasami, wannan kuma da zai aiko shi shine wanda yake hura numfashi, shine Allah. Yace walau madda umri ila umrihi, da a ce shekaru na za su kai lokacin da zai bayyana, la kuntu waziran, kun gani sarki ne ko, amma zan zama wazirin Annabi Muhammad, wabna ammin, da dan ammi. Yace wajahatu bisaifi, jihadi zan yi da takobi, a ada'ahu, in kashe makiya Annabi Muhammad. Yace wa farrajtu an sadrihi, zan yaye wa Annabi Muhammadu kulla gannin, duk wani kunci da ke ransa. Yace amma matsalar zai bayyana bana nan. To da mutuwarsa kafin annabi ya bayyana shekara 700. Mutuwarsa da rasuwansa da bayyanan Annabi Muhammad shekara 700. Waye ko ya kiyaye wannan baitin ya bibiye shi? Shine Abu Ayyub al-Ansari, ana ce mishi Zaidu Khalid bin, ina ji Zaid sunan shi. Shi da Abu Ayyub al-Ansari wanda yake da masauki yawa annabi masauki a garin Madina. Yanzu ya aka yi Allah ya da wannan dan ka fahimci cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tafin hannu ne. Idan rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. To sai ka fahimci waye manzo Allah. Shi yasa ai rashin fahimtar annabin ne yau yasa muke wasa da sunan manzo Allah. Kowa kawai da ya bushi iska sai amfani da sunan manzo Allah ya yaki matsiyansa. Da kayi magana sai an ce ka zagi annabi, da kayi magana sai an ce kayi sulu adabu annabi, saboda mun mai da sunan annabi wani common, ba wani matsala. Ko iya wanda Allah ya sai jarabbe ba ko? An taba sai tambayar Sayyidina Ali aka ce yaya kuke son annabi? Sai ya ce muna son annabi fiye da yadda muke son ruwa a rasar da muke jin kishi. Ma'ana ga kishi muna ji, za mu iya mutuwa in ba a ba mu ruwa ba, ga Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu za mu zaba. Ka ji soyayya ta asali ko? Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. So kaga yanzu wannan abin da aka yi mana, irin darajar da musulunci ya samu wajen haɗa kan al'umma, to sai ka duba wani irin tarbiyya za ka samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin mutanen da suka karɓa addini a wajensa, na ga muku ɗabi'unsa ne, ba wai wa'azinsa ba ne. Mutumin da zai je ana jifan shi yana wa'azi yana cewa Allahumma ghafir li qaumi fa innahum me in Allah ka yafe wa mutanen nan, wallahi ba su sani ba ne, da sun san goni da ba su jefe ni ba.
Ana jifan shi, jini na fita daga kansa, amma yana "Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah ya mana sabati. Kamar yadda ce ba saƙonni ne galiba.